To wannan idan nasa sallallahu alaihi wasallam yana da abun mamaki. Bayan an yi shi a siffa wacce take ɗan adam bai taɓa ganin siffa mai kyau ba, to sai aka ba shi aikin da kuma ya fi ba wani ido a duniya da ya taɓa yin wannan aikin. Aikin idansa ba irin aikin idon kowa ba ne. Na farko, duk idon ɗan adam yana iya yin aiki ne idan akwai matallafa, shine idan akwai haske ko na farko kenan. Sannan ko da haske, idan abun ba a kusa yake ba, an gama da ido, ba zai ga abu ko. To idan annabi ba haka yake ba. Idan manzan Allah, ko da duhu ko da nisa, ba ruwan idan annabi, duk yana gani. Manzan Allah baya lalube a cikin ɗaki saboda ba wuta. Yana gani a tsakiyar duhun dare, ina gani a tsakiyar hasken rana. Sannan idan abu ya yi nesa nesa inda idan wani ba zai ga wannan abun ba, shi idan manzo Allah yana ganin sa kaman abin da kake gani a kusa da kai. Alƙali Iyad aka yi masa tambaya, to wannan abun mu'ujiza ce? Yace a'a, haka Allah ya halice shi. Yadda aka yi ka nan a tsarin halittar ka, iya ma'aunin yadda halittar ka yake, to shi ma haka nasa yake. Ana zaune a filin Tabuka, kaga ai an hango sahabbai saboda nisa suna hango wani shabahu, wani ɗan alamun kamar ga wani can, ko mutum ne ko wani abu, saboda nisa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ko waye wancan dai, kamar alama ko ɗan adam ne yake towa ko wata dabba ce ko. Manzo Allah ya ce Abu Haisama ne gashi ne. Suka ce kowa sai da imamakin, yanzu ɗan adam ne zai iya bayanin wancan kowa ne ne? Yana zuwa ku sai aka ga Abu Haisama ne, saboda kaifin idansa. Dan Alƙali Iyad ya yi bayani akan ƙarfin hawasu na annabi, maɗosane muke ce musu da Hausa. To shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ba shi ido. Kaga idan kowane ɗan adam idan yawa yawa yawa, ɗan adam baya iya gano abin da yake so ya gano sai da wahala. To shi idan annabi ba haka bane. Shi ko da yawa an hautsi ne, in ina buƙatar ya ga abu, wannan yake so ya gani ɗin zai gani. Wannan ya faru a dagar da aka je yaƙin Tabuka. A Tabuka akwai sahabin annabi da bai je yaƙi ba, sunansa Ka'abu ɗan Maluku, kuma shi ba munafiki ba ne, wanda dai hadisinsa ma'arufi ne, kowa yana karanta shi a cikin Riyadus Salihin. Ya yi bayanin cewa na rasa yadda za a yi, gashi ina da damar in bi manzo Allah amma ban je ba har shugaba ije Tabuka. Yace sai zuciyata take gaya min cewa ta ya ma zai gane da ni ko ba ni, bayan mutum 30,000 ne suka bi shi. Mutum 30,000 fa. Yace da aka je filin Tabuka ana zama, manzo Allah sai ya ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik. Yace ban ga ragowar mutum ɗaya ba, akwai Ka'abu ɗan Maliku yana ina? Suka gigice, yanzu a cikin mutum 30,000 har ka gane akwai ragowar mutum ɗaya bai taho ba. To wannan kaga alama ce da Allah yake nuna mana wannan annabin fa na musamman, shi daban yake. Shi yasa nake gaya wa ko a wajen karatun Ashifa nakan gaya wa mutane, zaka ga a cikin sunayensa zaka ga akwai sunayen da suke nuna shi fa na musamman ne. Kaga sunansa Al-Mustafa, kaga Al-Mustafa ai zababbe kenan. To Al-Mujtaba fa shi ma zababbe kenan. Al-Muntaqa fa shi ma zababbe kenan. Al-Mukhtar fa shi ma zababbe kenan. Ma'ana kenan zababben bawa ne. Da kansa yake cewa fa ana khiyarun min khiyari, ni zaɓaɓɓe ne daga sai da aka zaɓi kowa, ni daga kaina ba a kuma zaɓe ba.
Sallallahu alaihi wasallam.